Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mai ba shugaban kasa shawara Dr. Hakim Baba Ahmad ya dura kan gwamnatin tarayya tsawaita tare Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin siyasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya soki ci gaba da tare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, yana mai cewa yanzu ya zama fursuna a siyasa. Tsohon hadimin shugaban ƙasar ya nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da tare El Rufa'i ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ko aka yanke masa hukunci ba. Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana wannan damuwan ta cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba 8 ga watan Yuli na 2026. A cewar sa, ci gaba da riƙe mutum a tsare ba tare da bin ka'idodin shari'a ba na rage wa tsarin doka kima tare da haifar da rashin amincewa da yadda aka gudanar da adalci. Dr. Hakim Baba Ahmad ya nuni da cewa irin wannan mataki bai dace da tsarin dimokuraɗiyya da ke baiwa kowa damar samun adalci ƙarƙashin doka. Kalaman Baba Ahmad sun zo ne bayan iyalan Nasir El Rufa'i sun gudanar da taron manema labarai inda suka soki gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da sake duba lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.